Tsuntsu mai wayo. Masu iya magana suka ce ta wuya ake kama shi, ko a wuya tarko ke kama shi, to koma dai menene tsuntsu mai wayo? Littafi na ɗaya, babi na ɗaya. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin wannan labari mai taken tsuntsu mai wayo. Labari da rubutawa Fadila Lamido. Karantawa mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Har ila yau kuma daga taskar ɗan Hamza ne mai nishaɗantar da ku nake cewa ai sauraro lafiya. Wata kyakkyawar bafulatana ce na hango ta tafe, sai faman sauri take yi. Sakamakon wani gagarumin hadirin da ya taso baƙiƙirin, lallai kam idan ruwan nan ya fi sauko ya same ta a hanyar nan, za ta yaba wa aya zaƙinta. Gashi babu gida gaba babu gida baya. Waiwayawa ta yi sosai ta kalli bayanta, wani lafiyayyen iska ta hango ya taso ya nufo ta, don haka ta kwasa a guje, amma ina, ba yadda ta iya. Tuni ƙasa ya cika mata ido. Dole ta tsaya tana share idanunta tana kuka. Wani irin kuka take, wani ƙara da ta ji a bayanta ne wadda bata taɓa jin irin shi ba, don haka ta fara tunanin ko iska ne ya ɗauke ta ya kai ta wani duniya na daban. Ƙaran nan ko dunƙulewa da ta ƙara ji, ta ƙara dunƙulewa waje ɗaya tana kuka mai ban tausayi. Muryar wasu maza ta fara ji a kanta, ɗaya daga ciki yana faɗi, ba ki da hankali ne, kina jin mota ba za ki kauce ba? Shiru ta bata ce komai ba. Ya ci gaba da magana, ba za ki tashi ba ne sai na sa mota na taka ki tukunna? Allah sarki. Ɗayan kuwa banda waƙe-waƙensa babu abin da yake ta yi. Ji ta ya sake cewa, big boy, yarinyar nan fa ina jin kurma ce. Dakatawa ya daga waƙar da yake yi wadda yake rerawa ce, ok, ya yi kyau, ɗaga min ita mu gani, idan tana da kayan marmari shikenan. Dariya ɗayan yayi sannan ya ce, kai fa matsalar ka kenan, babu dama ka gama ce sai ranka ya biya. Kama ta ya ɗaga ta, tana ji an ɗaga ta ta fara ƙoƙarin guduwa, amma riƙon da ya mata ba na wasa ba ne, haka ta kasa gudu bare ta ƙwace kanta. Gashi kuwa idanta har yanzu ƙasa ne, babu dama ta buɗe. Babu dama bare kuma ta san a wace duniyan iska ya kawo ta. Jita yana faɗin, big boy, ka zo ka duba ta, yamma fa na yi. Wanda aka kira da suna big boy ɗin nan ne ya fara takowa zuwa gaban yarinyar nan, ya birki ya kare mata kallo, ya ɗan wani ya mutsa fuskarsa tare da motsa baki zuwa can kuma ya ce, babu laifi, sai dai ta yi ƙanƙanta da yawa, amma duk da haka samun ita a mota na ɗan matsa ta. Fashewa ta yi da kuka tana tunanin wannan wani gari ne iska ya kawo ta wadda ake matsa mutane. Tana ji aka saka ta a cikin abin da suka kira da suna mota, haka kukanta ya ƙaru. Hannu ta ji ya fara yawo a saman jikinta, can kuma ta ji ya taho zuwa ƙirjinta. Buge hannun ta fara yi, amma ina, ƙarfin namiji da na mace ba ɗaya ba ne. Ya riga ya yage rigar da ke jikinta, ya rage daga ita sai zani kawai. Ihu take yi iya ƙarfinta, amma kaman daɗa zuga shi take. Zuwa can ta fara jin wani abu yana yawo tsakanin cinyoyinta. Tun daga nan bata ƙara sanin inda kanta ke ba. Zuwa can ta fara jin hayaniyar mutane a kanta, wasu daga ciki suna faɗin, Danejo ce, Danejo ce, ‘yar gidan Malam Habu. Ita ko tana kwance tana jin su. Wasu suna faɗi, mu ɗauke ta a kai ta gida mana. Wasu ko cewa suka yi, kar ku taɓa ta. Da ƙyar aka samu wata tsohuwa a wurin wadda ta ce ita za ta kai ta gida, domin kuwa ɗa na kowa ne. Hijabin da ke jikinta ta cire ta sa wa Danejo, domin kayan da ke jikinta duk sun yage. A hankali take riƙe da ita suka nufi cikin gari. Abinka da ƙaramin gari kuma ƙauye, labari ya isa ƙauye ba kaɗan ba. Kafin menene yara sun isa, yara da manya duk sun cika ƙofar gidan Malam Habu. Hayaniyar mutane ne ya fara fitowa. Da ta yawa ya sa Malam Habu ya fito domin dawowar shi kenan daga kasuwa. Sallamar da tsohuwan nan ta yi ne ya dakatar da Malam Habu daga fitar da zai. Cike da mamaki Danejo take riƙe da hannun tsohuwan nan tana ɗingisa ƙafa cikin tashin hankali ba kaɗan ba. Ke kuma daga ina? Allah dai ya sa ba wani bala'in kuma kika kwaso mana ba. Daga bayan shi aka bashi amsa, a hayye nanaye, yau daga ina? Yau dai ga abin da nake faɗa muku, muna faɗa ana ƙaryata mu. To shi kenan, ai tuni na faɗa yarinyar nan bin maza take yi, amma uwanta ta ƙaryata ni, to yanzu dai ga zahiri.
Cikin faɗa Malam Habu ya daka mata tsawa tare da faɗin, ba da ke nake magana ba. Bayan tsohuwar nan ta zaunar da Danejo, sannan ta kalli matar da ke kusa da Malam Habu ta ce, ina mahaifiyar yarinyar take? Malam ne ya fara kiran Salamatu. Salamatu! Da sauri ta fito, idonta cike da hawaye. Tana daga tsaye ta kasa cewa komai. Tsohuwar nan ta yi musu bayanin yanayin da ta same ta. Cikin kuka Salamatu ta yi wa tsohuwa godiya, har ƙofar gida ta rako ta. Bayan ta koma cikin gida ne ta iso gaban Danejo, ta kama ta, ta nufi banɗaki da ita. Ba su kai ga shiga banɗaki ba Malam Habu ya ce, dakata Salamatu. Da sauri ta juyo ta kalle shi cikin tashin hankali ya ce, Salamatu, yanzu kan lokaci yayi da za a mai da yarinyar nan wajen ubanta. In dai har tana da uba to a kai ta wajen shi, in kuma ba haka ba za ta bar min gidana yau ɗin nan, domin ba zan yarda ta lalata min tarbiyyar yarana ba. Cikin kuka Salamatu ta tsugunna tana ba wa Malam Habu haƙuri, amma ya ce sam ba zai amince ba. Miƙewa ya kawai ya ce ya kamo Danejo ya hankaɗa ta ƙofar gida. Salamatu ta biyo su tana kuka tana roƙonsa akan ya yi haƙuri. Yaran da ke ƙofar gida suka zagaye ta suna mata waƙa. Cikin matsanancin tashin hankali Salamatu ta koma gida da sauri ko ta fara haɗa kayanta da danan da na Danejo, domin kuwa ba za ta taɓa bari Danejo ta bar garin nan ita kaɗai ba, gara ta kai ta gidan ubanta in ya so ita ta dawo. Fitowa ta yi da sauri ta nufi ƙofar gida. Malam Habu ya bi ta da kallo ce, me kike shirin yi ne? Cikin kuka ta ce, zan kai ta Katsina ne gurin babanta. A taƙaice Malam Habu ya ce, ban yadda ba, babu inda zaki, domin kuwa idan kuwa kika sa ƙafa kika bar gidan nan a bakin aurenki. Murmushin takaici Salamatu ta yi sannan ta ce, babu komai malam, na amince da wannan magana taka, domin kuwa Fatima ‘yata ce, Fatima ita ce ‘yata ƙwaya ɗaya a duniya wadda na haifa, don haka ba zan taɓa bari ta salwanta ba. Don idan har na bar ta ban san inda za ta nufa ba, kuma ban san hannun da za ta faɗa ba. Idan rabuwana da kai shine mafi alkhairi, Allah ya tabbatar. Daga nan bai ƙara cewa komai ba, ta bar gidan tana jin tashin dariyar Baraka wadda take yi. To farko kenan, kuma so min taɓe na labarinmu mai taken tsuntsu mai wayo. Haka ce ta wuya ake kama shi ko tarko ta wuya ke kama shi, don haka nake cewa mu je zuwa a cikin labarin Fadila Lamido, wato Umman Yazid. Da misalin ƙarfe 4 daidai suka isa gidan su Salamatu da yake cikin garin Katsina, tana riƙe da hannun ‘yarta Fatima. Sallama ta yi cikin raunanniyar murya, wata dattijuwar mata ta amsa tare da faɗin, muryar wa nake ji kamar Salame? Cikin sauri Salamatu ta sake Danejo ta rungume matan nan tana faɗin, ni ce Dada. Ita ma kanta Dadan ɗin ƙara farin ciki ta matse ta cike da kuka take cewa, yau Allah ya karɓi addu'ata, addu'ar da na daɗe ina yi shekara da shekaru. Ta sake cewa, me yasa kika tafi kika bar mu? Haba Salamatu, a gaskiya baki kyauta min ba, kin azabtar da ni, kin azabtar da mu duka, kin sa mu a cikin mawuyacin hali. Ni da mahaifin Fatima ya sha wahala a wajen neman ku. Kuka Salamatu take yi ba kaɗan ba. Zamewa ta yi ta duka har ƙasa take cewa, don Allah ki yafe min, ki yafe min Dada, ki yafe min Dada. Ba a san raina na aikata haka ba, na yi haka ne domin gujewa furucin Yusuf, don idan ba a bashi Fatima ba a lokacin zan shiga wani hali, kuma ban san ya rayuwarta za ta kasance a wajen dangin Yusuf ba waɗanda suka ɗauki tsana da tsangwama suka ɗaura min. Sai kuma gashi wuyar da nake guje mata bai yi tasiri ba, domin a yanzu an lalata mata rayuwa. Cikin kuka ta zayyana wa Dada abin da ya faru. Lallashinta Dada ta fara yi, sannan ta miƙe ta dafa Danejo da take zaune tsakiyar da take zaune tana ta zub da hawaye. Kar ki damu Fatima, kar ki damu. Insha Allahu Allah zai saka miki, zai bi miki haƙƙinki da izinin Allah. Ita dai Fatima bata ce komai ba sai hawaye da take ta zubarwa. Miƙewa Dada ta yi ta je ta haɗa ruwan zafi ta kai ta ɗaki, sannan ta dawo ta ɗaga Fatima da kanta ta je ta yi mata wanka. Bayan sun fito ne Dada ta kwance ɗaurin kayan da suka taho da shi, ta zaɓi mai ɗan dama-dama ta miƙa wa Fatima. Sannan ta nemi guri ta zauna ta shiga tunani, lallai kam idan Yusuf ya samu labarin dawowar Salame ba ƙaramin farin ciki zai ba, domin kuwa ya ɗauki son duniya baki ɗaya ya ɗaura a kan Fatima. Allah sarki. To menene dalilin rabuwarsu a farko? Mu koma baya kaɗan domin waiwayen asalin tushen labarin ɗin. Asalin tushen labarin dai shine kamar haka. Alhaji Salisu asalinsa ɗan jihar Katsina ne, Kuma shahararren ɗan kasuwa ne, zai wuya a lissafa ƙwarara 'yan kasuwa mutum biyar a Katsina ba a saka shi ba. Yana da mata ɗaya, yaran shi biyu maza. Kasuwanci yake yi. Kasancewar Allah bai ba shi haihuwa da yawa ba, shi yasa ya taso yana matuƙar ƙaunar yaran shi nan duk da ya kasance haka. Komai Kasim shine babba wadda a yanzu haka yana da aure, yaran shi uku, sai Yusuf wadda ya kasance mahaifin Fatima. Ita ko Salamatu mahaifiyar Fatima, mahaifinta ya kasance mai gadi ne a gidan Alhaji Salisu, don haka lokacin da Yusuf ya furta wa mahaifin shi yana son auren Salame ya ƙi amincewa, a cewar shi ba zai taɓa barin shi ya auri 'yar mai gadin gidan shi ba. Hankalin Salamatu ya tashi ba kaɗan ba. Mahaifiyar Salamatu da yake sun kasance Fulani ne kuma Fulani ne, sai ta ce Salamatu ta kwaso komai, ta kwaso kan kamannin mahaifiyarta ne. Shi ko Yusuf wani irin so yake yi wa Salame ba kaɗan kaɗan ba, wadda har sai da ta kai ga ya ƙi jin maganar mahaifin shi. A lokacin da Alhaji Salisu ya lura da haka ɗan nan nashi yana da niyyar bijire mishi, sai kawai yanke hukuncin koran baba mai gadi. Hakan ko aka yi. Malam Bello ya shiga tashin hankali lokacin da aka gaya mai cewa an sallame shi daga aiki ba kaɗan ba. Kuɗi ya bashi mai yawa, ce don haka ya nemi wani wuri kuwa ya yi tafiyarsa, ya nemi wani wuri ko ga kuɗi ya sayi ƙaramin gida ya saya ya zauna. Duk da haka Yusuf bai haƙura ba, sai da ya bi su har inda suka koma. Wasu mutane ya samu suka je a matsayin ‘yan uwan mahaifin shi suka nema masa auren Salamatu. Bayan an ɗaura musu aure ta tare ba tare da sanin dangin shi ba. Bayan shekara ɗaya ta haifi ‘ya mace wadda ya sa mata sunan mahaifiyar shi, wato Fatima. Fatima na da wata 3 Alhaji Salisu ya samu labarin haka, don haka ya dira a gidan Yusuf. Ya yi mamaki yadda aka ya gano gidan ba kaɗan ba, inda ya mishi umarni da ya saki Salame ko kuma ya sallama shi. Cikin rawar baki Yusuf ya saki Salamatu yana kuka tana kuka, suka rabu da goyon Fatima a bayanta. Gidan iyayenta ta nufa. Bayan wasu kwanaki Alhaji Salisu da kansa ya je har gidan ya jaddada musu da zaran Fatima ta isa yaye za su karɓe ta, don haka Salame ta ɗauki ‘yarta ta bar garin baki ɗaya. Guduwan Salamatu da ta yi ne ta da hankalin familin Alhaji Salisu, domin ko suna matuƙar buƙatar yara. Shi ko Yusuf ya fi kowa girgiza, don haka har yanzu bai ƙara maganan aure ba. Iyayen shi kuwa ko sun yi magana ma baya ma kula su, sun yi magana sun yi magana har sun gaji. Bayan Salamatu ta isa garin Kano cikin wani ƙauye da ake kiransa Mai Giginya, bata ƙara marmarin komawa gida ba. A gidan mai unguwa aka sauke ta. Wani lokaci ta samu miji ta yi aure, wato Malam Habu ne ya aure ta. A lokacin da ta auri Malam Habu, bata same shi yana da ta same shi yana da uwar gidan shi mai suna Baraka. Ta sha matuƙar wahala da azaba a wajen Baraka ita da ‘yarta Fatima. Zagi da zargi iri-iri babu wadda ba a musu ba. Ita dai haka ta haƙura, har ma ta fara tana kiran Fatima da suna Danejo saboda tsabar baƙin cikin da take ciki. Ita kuma sai sunan ya bi ta a cikin ƙauyen. Ƙazafi kuwa kullum cikin yi ma Fatima shi ake yi. To wannan shine takaitaccen labarin abin da ya faru, tushen labarin kenan. Kun ga yanzu in kuka ɗauko zaren muka haɗa, to yanzu sai mu ci gaba da saƙa shi daidai inda zai tafi kenan. A ci gaba da labarin namu ko, bayan Fatima ta gama shiryawa, da gadon Dada ta nufa ta kwanta tana mai baƙin cikin abin da ya faru da ita. Da daddare malam ya shigo gida ya tarar da abin da ya cire tsammani, wato Salamatu da jikar shi Fatima. Kwana biyu Dada ta kira Salamatu, bayan ta zauna ne ta ce, na kira ki domin na faɗa miki shawaran da muka yanke da babanki. Dole ki daure kawai, ko ya miki daɗi ko bai miki daɗi ba ki mana biyayya. Babbanki ya ce yau yau ɗin nan za a kai Fatima gidan kakanta, saboda idan suka samu labarin dawowarki ba tare da mun faɗa musu ba za su zarge mu, kuma dama kyawun ɗa gidan ubansa. Hankali ta buɗe baki ta ce shikenan, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Fitowa ta yi ta leƙa ɗakin da Fatima ke kwance, ta ga haka ta haɗa mata kayanta. A hankali ta kira sunanta, ta ɗago ta kalle ta, ta ce kar ki ɗauki komai wadda ya danganci abin da ya shafi kayan sawa. Na ga sai wani rawar jiki kike. Turo baki Fatima ta ce to mama, ba dole zan yi rawar jiki ba, ban fa taɓa ganin babana ba, kuma idan na tafi babu kaya wani kaya zan sa? Murmushi mama ta yi sannan ta ce Fatima kenan, ai wannan kayan naki ko goge kicin ɗinsu ba za a yi da shi ba saboda ya lalace. Dan shi ɗan masu hali ne da kika gan shi, babanki kuwa Sai kin gaji da ganinsa, domin na san idan ya ganki ba zai taɓa barin ki ki zo gurina ba. Don haka zan ci gaba da yi miki addu'a a duk inda kike, Allah ya tsare ki. Maganar da Dada da suka ji tana faɗin, "To Fatima, fito mu tafi." Da sauri ta fito, domin ko ba ƙaramin ƙosawa ta yi ba. Suna tafiya tana faɗin, "Mama, na tafi, mama, na tafi." To Salamatu, abinda ta iya furtawa kenan. Salamatu abinda ta furta. Zuwa can ta kira sunan Fatima, ta dawo ta tsaya ta ce, "Gani." A hankali ta ce, "Ki ce wa babanki ina gaida shi ko?" Ta ce to. Ta bi bayan Dada a guje. Suna fita ta sa kuka mai ban tausayi. Allah sarki. Tafi suke. Alhamdulillah, wannan kenan. To haka dai lamari ya kasance. Batun tsayawa faɗa muku irin murnan da suka yi, abin ma ɓatan lokaci ne da kuma ƙarancin lokaci. Kawai dai ku kwatanta, iyaye ne da ‘yarsu waɗanda suke marmari, suke matuƙar ƙaunarta, kana suka neme ta suka rasa lokaci ɗaya, to gashi ta dawo. To haka zalika ɗaya ɓangaren ɗin masu ma tafi suke, kowa yana murna, kowa ya shiru, babu mai magana. Salis ne ke jan motan yayin da Taslim take gefen shi, Dadi da Ummi kuma suna baya. Sun yi shiru, kowa da kalan tunanin da yake yi, duk da dai baya wuce tunanin ɗansu, wato Haidar, ɗan uwan haihuwan Salis kenan. Da haka suka isa gidan. Salis yana fakin, Taslim ta fita da gudu ta cikin gida. Bin bayan ta suka yi su ɗin ma. Suna shiga suka same ta tana rungume da Fatima tana ƙyalƙyalewa da dariya, yayin da Fatima ke binta da kallo domin bata san ta ba, murmushi kawai take. Ya duk ce ta fito daga ɗaki tare da faɗin, "Muryar wa nake ji?" A daidai lokacin da iyayen su ma suka shigo kenan. Ummi ce ta kalli Fatima ta ce, "Da Allah ta honan." Bayan ta zaune ta zo gabanta ta zauna, kama hannunta ta tana kallonta, ta kwantar da ita a jikinta tana shafa kanta. Ya duk na kallon su tana murmushi. Taslim ta ce, "Ummi, za mu tafi da ita gida ko?" Kafin Ummi ta yi magana, ya duk ta ce, "Ina, ba ku isa ba, ai a nan za ta zauna." A lokacin ne Salis ya yi magana, saboda shi bai fiye surutu ba. A hankali ya ce, "Kin ji ta, sai ka ce ke kika haife." Bai ƙarisa maganarsa ba, Dadi ya dakatar da shi da faɗin, "Ka fara ko? Ka fara ko?" Ya Dikko ta ce, "Ka bar shi mana ya yi mini rashin kunyan da ya saba. Wai ina fitsararren nan ne?" Shiru Daɗi ya yi, ya sa kansa a ƙasa. Ummi ce ta ce, "Yana can wajen gantalinsa." Faɗin ya Dikko, faɗa ya Dikko ta fara yau Ummi kai. "Kar na sake ji kin ce masa gantalalle, ke uwa ce a gare shi, addu'a ya dace ki yi masa ba mugayen kalamai ba. Ai kuwa bai kamata ba, ko don sunan mahaifinki da aka sa masa yana da kyau ki raga masa, saboda uwa munanan kalamai ga 'ya'yanta to ɓaci ne, tamkar addu'a ne, tamkar kaifin takobi ne. Saboda haka uwa a gare ki to addu'a ya kamata ki wa 'ya'ya, saboda addu'ar uwa akan 'ya'yansu." Suna cikin haka Alhaji Yusuf ya shigo da kaya iri niki-niki a manyan ledodi. Salis ya miƙe ya karɓi kayan hannunsa. Alhaji Yusuf ya ce, "Ka sa kayan nan a motar ku, gobe ka kai mata ɗinki." Da sauri Taslim ta ce, "Baba Yusuf, da Sista Fatima za mu tafi go?" Murmushi kawai ya ce, "Allah ya bada sa'a, Taslim." Miƙewa ta yi ta daka tsalle tana yi wa Yadiko gwalowai ta yi nasara. Murmushi da ta yi sannan ta ce, "Ja'ira, zan yi maganin ki ai." Miƙewa Daɗi ya yi wa mahaifiyar shi sallama, sannan ya kalli Umma ya ce, "Idan kun gama ku fito." Yana faɗin haka ya juya ya fita. Alhaji Yusuf ya miƙe ya bi bayansa. Kamar minti 11 sai da fitarsa suka fito har da Fatima, inda suka fito sun haɗo da ita za a tafi. Bayan sun isa gida ne Taslim da Fatima ɗaki ɗaya suke kwana. Washe gari ƙarfe 9:05 Daɗi ya tura ƙofar ɗakin su Salis a hankali ya shiga. Ganin shi da ya a zaune yana karatun Ƙur'ani ne ya zo ya dafa shi ya zauna. Salis ya juyo ya rufe Ƙur'ani bayan ya idar, sannan ya miƙe ya ce, "Ina kwana, Daɗi?" Cikin fara'a Daɗi ya ce, "Lafiya lau, babana, sai dai abu ɗaya da ke damuna, domin yau dai na kwana ban yi bacci ba. In dai kunne na yana jiyo min gaskiya, to lallai Haidar bai kwana a gida ba, dan ban ji shigowar shi ba." Shiru Salis ya kansa na ƙasa ya kasa magana. Daɗi ya sake cewa, "Babana, ka gaya min komai, kar ka ɓoye min. Dama Haidar ya saba kwana a waje ne?" Kai ya gyaɗa alamar eh. Daɗi ya shiru na wani lokaci, zuwa can kuma ya ɗago ya ce, "Mamanku ta san da haka?" Nan ma ya ɗaga kai alamar eh. Daɗi ya ce, "To yayi kyau. Kun yi waya da shi ne?" Kansa na ƙasa ya ce, "A'a, ba mu yi waya ba." "Shikenan, ka sa to ka same shi a waya ne? Idan ka same shi ka gwada ka ce mai idan ya zo nan da awa 2 ina jiran shi, muddin bai dawo gida ba To ya nemi wani uban ba daidai ba. Da sauri ya juya ya fice daga ɗakin domin baya so ya ji abin da ma Salis zai faɗa. Miƙewa Salis ya ɗauki waya ya fara neman layin Haidar. Zuwa can aka ɗauki wayar, sai dai abin haushi muryar mace ya ji. Cikin lanƙwashe murya tare da kare harshe ta ce, "Waye?" Shiru ya na wani lokaci sannan ya ce, "Ina neman mai wayar ne, ina yake?" Ita ma kamar ba za ta yi magana ba ta ce, "Yana bacci." Cike da takaici ya kashe wayar, ya miƙe ya fara sintiri. Daga nan kawai ya shirya ya fara shiri don tafiya ofis. Yana ƙoƙarin fita gida ya ci karo da Alhaji na shigowa, ce, "Ka same shi kuwa?" Da sauri ya ce, "A'a Daddy, ban same shi ba, amma zan sake gwadawa." Ƙarfe 4 daidai Salis ya dawo daga ofis, yana addu'a a zuciyar shi Allah da ya sa Haidar ya dawo. A falo ya samu Taslim da Fatima suna kallon wani fim a TV. Fatima ya gani ta sa wasu irin kaya masu kyau, riga da siket na atamfa, ba ƙaramin kyau suka mata ba. Ya daɗe a tsaye yana ƙare mata kallo. Su ko hankalin na wajen kallo. Hannu ya sa aljihun shi ya yi magana a hankali ya ce, "Sista Zara." Dukansu suka juyo suka kalle shi. Murmushi Fatima ta yi, Taslim ta ce, "Ya yaushe ka shigo?" Zuwa ya dab da Fatima ya zauna ya ce, "Zara, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Da sauri Taslim ta ce, "Ni fa yaya ban yi kyau ba ne?" "Ke ma kin yi kyau, amma dai Zara ta fi ki kyau." Tsaki ya ja kawai sannan ya ce, "Haidar ya dawo gidan nan kuwa?" "Ni dai ban sani ba, amma dai kamar har yanzu bai dawo ba." Miƙewa ya sannan ya ce, "To ku je ku shirya, zan kai ku gidan Alhaji." Da gudu Taslim ta tashi ta shige ɗaki. Fatima ma miƙewa ta yi bayan ta tafi sumui sumui, don har yanzu bata gama sabawa da gidan ba a ɗan kwanaki biyun da ta yi. Bayan sun gama shiryawa, Taslim ta ce, "Ni dai Fatima ki same ni a ɗakin yaya." Bayan Fatima ta sa hijabinta ta ce, "Ummi, mun tafi." Murmushi kawai Ummi ta yi ta ce, "To a dawo lafiya Fatima." Tana fita ta hango Salis kwanci kan kujera, idon shi a rufe, sai dai abin da ya bata mamaki kayan jikin shi ne sun matse shi, kuma daidai daidai da takalmin shi ma bai cire ba ya kwanta. Ƙara matsowa ta yi kusa da shi, wani gashi ne da ta gani tsibiri guda a kan shi irin na samarin zamani. Taɓe baki ta ce a zuciyarta, "To ina Taslim ta yi?" Gani ta yi ba ta da mafita, dole za ta tashe shi, wataƙila ɗin ma ita suke jira, gashi ya ci uban kwalliya. Don haka ta matso dab da shi ta ce, "Ya ka tashi mu tafi, na gama fa." A haukace buɗe ido kai mata tokari a ciki. Da sauri ta riƙe ciki saboda dukan nan da ta ji. Matsowa ya fara yi yana faɗin, "Don kutumar ubanki, wace ce ke da zaki zo ki tada ni ina bacci?" Ai kuwa a 60 ta miƙe ta yi cikin ɗaki da gudu saboda yadda ta ji. Ummi na kwance a kan gado ta ga Fatima riƙe da ciki. A ruɗe ta diro da ƙafafunta ta ce, "Fatima, lafiya? Me ya same ki? Me ya same ki a cikin ɗin?" Kasa magana ta sai kuka da take yi. Ummi ce ta kamo ta ta kwantar da ita jikinta tana rarrashinta. Ta gaya mata me ya same ta. Daidai lokacin da Salis da Taslim suka shigo ɗakin kenan. Salis ya ce, "Sista, ya haka muna ta jiran ki kuma kin ki fitowa?" Kallon ta ya sosai ga ashe kuka take, ya sake cewa, "Ummi, me ya same ta?" Ni ma abin da nake tambayar ta kenan ta ƙi magana. Tsugunnawa ya a gaban su ce, "Sista, gamin me ya same ki? Me ya faru?" Cikin mamaki take kallon Salis. A zuyar zuciya ta ce, lallai wannan munafiki ne, wato har yanzu ya mata haka, wato har ya je ya canza kaya don tsabar mugunta. A hankali ta ɗago kai da jajayen idanunta da suka rine sannan ta ce, "Ba kai ne ka sa ƙafarka Kano shi ciki na ba?" Zaro ido ya sanne ce, "Ni kuma? To gaskiya ba ne ba ne. To me kika min da zan da keke?" Ummi ta kalli Salis sannan ta ce, "Haidar ya dawo gidan nan ne?" "Ok, eh Ummi, sanda muka fita ni da Taslim tabbas na ga shigowan shi." Bata ce komai ba ta miƙe ta fice daga ɗakin. Salis ya matso gaban ta ya kama hannunta yana wasa da yatsunta ya ce, "Ki haƙuri sista Zara, ba ni ba ne. Kin san mu ƴan biyu ne, tagwaye ne mu, kuma muna matuƙar kama. Nan gaba kaɗan zaki fara bambance mu saboda akwai bambanci tsakanina da Haidar." Kallon idon ta yi sannan ya murmushi ce, "Banda abinki sista, ai shigar mu ma ba iri ɗaya muke ba. Shi baki ga ya tara gashi ba ne sai ka ce wani mahaukaci? Ai ni ba haka nake ba." Taslim ta sake baki ta yi dariya ta ce, "Wallahi broda, ni yanzu ma tsoro yake bani. Haka ranar nan fa da na je wuciya ta kusa da shi lokacin da yake waya, ya jefe ni da wani kofi, wai na zo jin abin da yake cewa ne na je na gaya wa Ummi." Salis ya ce, "Ai yana da matsala, haka za ku yi ta haƙuri da shi." Ji suka yi an turo ƙofa. Ummi na gaba, Haidar na bin bayan ta. Zuwa ya tsuguna gaban Fatima kamar yadda ya ga Salis ya yi, kamar mai ciwon baki ya magana a hankali, "Ki haƙuri sista, na manta an ce min kina gidan nan ne, na ɗauka wata ce ta daban." Shiru kawai ta yi.
Ko kallon shi bata yi ba, sai dai kuma a haka ta gane bambancin tsakanin su, domin murya kaɗai ta bambanta. Muryan Salis ta fi na Haidar sanyi. Jin da ta yayi shiru ne yasa ya waiga ya kalli Salis ya ce, "Brother, ka taya ni bata haƙuri dan Allah." Salis ya ce, "Kar ka damu, ba komai Haidar, ya wuce, amma dai ka kiyaye gaba." A lokacin ne Haidar ya kalli Fatima da niyyar ya yi mata godiya, amma yana kallon fuskanta sai ya kasa cewa komai sakamakon muguwar kama da ta yi da wata yarinyar da yake marmarin sake kasancewa da ita. Miƙewa ya da sauri ya nufi ƙofa, dukansu bin shi suka yi da kallo. Ummi ce ta ce, "Ikon Allah, kai Allah ka shirye wannan bawa naka." Salis kuwa miƙewa kawai ya ɗaga Fatima sannan yake faɗin, "To yanzu dai shikenan, Haidar ya hana mu fita." Haidar na fita ya nufi ɗakin mahaifin shi kamar yadda Ummi ta umarce shi. A hankali ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, neman guri ya zauna sannan ya ɗaga kai ya dubi mahaifin shi da ke zaune yana karatun jarida. A hankali ya ce, "Daddy, ina yi ne?" Banza ya da shi kamar ma bai san da shigowar shi ba. Zuwa can ya ce, "Ina kwana?" Kanshi a ƙasa ya ce, "Daddy, mun je Zaria ne, muna kan hanyar mu ta dawowa motar mu ta lalace, amma kai haƙuri ba zan." Tsawar da Daddy ya daka mishi ne yasa dole ya shiru bai ƙarisa ba. Ya ce, "Kar ka maida ni mutumin banza Haidar, duka duka nawa kake, nawa kake, yaushe aka haife ka da zaka min ƙarya? Ni ne ubanka, babu wani dabara ko wayo da zaka min. Tun ba yau ba na kula da kai mutumin banza ne, to bara ka ji in gaya ma, daga yau kar magariba ta sake yi kana waje. Daga ofis kana tashi ban amince ka je ko ina ba, in har ni ne ubanka, ka ji na gaya ma." To kawai ya furta domin hukuncin ya masa tsauri. Da daddare Salis na zaune a ɗakin su yana karatun Ƙur'ani yayin da Haidar ke kwance kan gado sai juyi yake. Zuwa can Salis ya rufe Ƙur'ani ya zo bakin gado ya zauna ya ce, "Brother, me ke damun ka ne? Na ga sai juyi kake." Tashi yayi ya zauna sannan ya ce, "Ka san matsala ta brother, ba na iya bacci ni ɗaya kwata-kwata." Murmushin takaici Salis ya sannan ya ce, "Haidar, al'amuranka suna bani mamaki. Wai kai kam a rayuwanka baka jin tsoron Allah ne? Ga hanya mafi sauƙi ka bi ka ƙi. Idan an yi magana sai ka ce Allah ne ya ɗaura maka. To na ji Allah ne ya ɗora maka, ka yi aure mana. Ko mata huɗu za ka iya haɗawa ka aura, ba shi kenan ba? Kaga kenan Allah ya yaye maka tun da ka ce shi ya ɗaura ma." Hannu Haidar ya ɗaga wa Salis, "Haba dan Allah, wai sai ka rinka ce mini na aure, na aure, duka duka nawa nake? Duka duka yanzu ne fa na cika shekara 30 a duniya, shine kake ce min na aure?" Salis ya kule sosai cikin faɗa ya ce, "Kana nufin sai mutum ya kai sai ya kai 30 ɗin ne zai aure? Wani malamin ne ya faɗa maka ko kuma wani jahilin ne ya faɗa maka dan baka kai shekara 30 ba sai ba za ka yi aure ba? Kai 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 kai, ni dai kawai ka rufa min asiri na ɗan fita ko da kaɗan ne, da asuba zan dawo." Cikin faɗa Salis ya ce, "To wallahi ba zan rufa ma ba, kana fita zan faɗa wa Daddy." Tsaki Haidar ya tura kanshi cikin bargo yana faɗin, "Munafuki kawai. Na ji kuma na amince ne munafiki ne, kai kuma ɗan iska ne mai lalata 'ya'yan mutane." Hankaɗe bargo Haidar ya cafke wuyar rigar Salis, nan da nan kuwa dambe ya kaure tsakanin su. Ummi da 'yan matan nan suna falo suna kallon wani fim suka fara jin hayaniyar su. A guje suka nufo ɗakin. Salis na ganin su ya tsaya cak, amma Haidar bai ma daina kai mai duka ba. Ummi ce ta fara ƙoƙarin jan Haidar tare da cewar, "Haidar, duk yadda aka yi kana shan kayan maye ko? Ka rasa da wa za ka yi faɗa sai da ɗan uwanka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Salis ne ya zo riƙe Ummi tare da faɗin, "Ummi, ki je abinki ya wuce. Taslim, Zara, ku je ku kwanta, ya isa." Ummi kuka take, don haka su Fatima suka fara kuka. Shi ko Haidar mai da numfashi yake yana hararan Salis, ya koma bakin gado ya zauna. Salis ka ko ganin Ummi kuwa, ganin Ummi da ya tana kuka ne hankalin shi ya tashi. Ganin kuwa ya san idan biya wa Haidar ya ce, "Ummi, dan Allah ki je ki kwanciyar ki, babu abin da zai sake faruwa." Suna fita Haidar ya miƙe ya koma kujera ya zauna, hannu ya sa aljihun shi ya ɗauko sigari ya kunna ya fara zuƙa yana fesar da hayaƙi. Salis kuwa mamaki ne ya ƙara kama shi, yana bin Haidar da mamaki. Ya san Haidar yana shan sigari tun da ya sha ya gani a mota, amma bai taɓa sha a gaban shi ba sai yau ɗin nan. A fili kawai ya kalla, filo ya ɗauka ya tashi ya fito falo domin ba zai iya shaƙar warin sigari ba. Haka ya kasance. Washe gari da safe Salis ya kai Fatima makaranta, secondary school aka sa ta JS1. Ita ko Taslim dama in ta ƙara secondary school, yanzu haka ta ci gaba da karatu, don haka kullum Salis shi yake kai Fatima makaranta kuma ya tura wani lokaci direba ya ɗauko ta saboda lokacin Salis yana gurin aiki, amma da safe shi yake kai ta.
Shaƙuwa ce mai ƙarfi ta shiga tsakanin Salis da Fatima, domin a halin yanzu sun shaƙu sosai. Fatima ta saki jiki da shi ba kaɗan kaɗan ba. Shi ko Haidar, tun daga ranar da suka yi hayaniya da Salis, kwata-kwata baya masa magana, gashi har one week. Amma Daddy ya cire takunkumin da ya saka mishi, sai ƙara sa mai ido da yake. Haka kullum zai yi ta juyin shi shi kaɗai akan gado, sai dai Salis ya yi tsaki ya juya mai baya. Don haka abin ya fara damun shi. Yau ma kamar kullum dai Haidar yana kwance akan gado riƙe da ciki yana ta murƙususu, ya haɗa uban zufa. Salis ya turo ƙofa ya shigo, kalli Haidar ya da sauri ya ƙarasa bakin gado ya ce, "Me ke damun ka ne?" Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Ciki na ne." Miƙewa ya nufi ƙofa a hankali. Haidar ya kira shi bayan ya dawo ce, "Ina za ka?" "Zan je in faɗa wa Daddy ne mana." Zaro ido Haidar ya ce, "Allah kar ka kuskura ka gaya mai, na sha magani fa, zuwa anjima zai sauka." Salis ya zauna a bakin gado, ganin inda Haidar yake ciki ne da zufan da yake, miƙe kunna masa AC. Duk da haka zufa yake zuwa can hawa ya fara zubowa a idanun shi, hannun shi kuwa yana ƙasan cikin shi yana dan yana matsawa. Zuwa can bacci ya ɗauke shi. Ajiyar zuciya Salis ya sannan ya gyara kwanciyar shi. Washe gari sun fito cikin shirin su na tafiya ofis. Salis ya kalli Haidar ya ce, "Mai ciwon ciki, ya cikin naka?" Tsaki Haidar ya yi sannan ya ce, "Yanzu ne zaka tambayan?" Fashewa ya da dariya sannan ya ce, "Wallahi brother, mamaki kake bani. Ka dube ka fa one week, ka dubi inda kai zuru zuru. Ka san Allah kamata ya a haɗa maka mata huɗu, domin ɗaya ta maka kaɗan." Tsaki kawai ya shige motar shi ya bar wajen. Yana isa ofis ya yi amfani da wayar shi ya kira babban aminin shi, wato Anas. Ba a jima ba Anas ya shigo. Wata budurwa tana biye da shi a baya. Haidar na ganin su ya miƙe ya rungumo yarinyar yana kissing ɗinta, ita ma tana kissing ɗin shi. Da yake yar duniya ce, tuni ta fara aika mata da nata kalan, nan fa suka lalace. Jin numfarfashi da Haidar yake yi ne, wani irin jin da yake ne yasa Anas barin ofishin nan, dan ya san idan ya zauna za su taso mai da tsuminsa shi ma. Sai da ya kwashi tsawon awa 3 yana zaune a bakin ofishin nan, don ya san yana miƙewa. Idan ya tura ƙofar ya shiga, ganin yarinyar kwance tana bacci kan kujera ne, kujeran da ke ofishin ne kawai ya sa ta yi matashi da cinyar Haidar. Shi ma bacci yake yi, hannun shi na nan a cikin rigarta ya haɗa da yana riƙe da su. Yayin nan fa suka miƙe yayin inda Anas ya magana ce, "To wai kai yau baka da aiki ne?" Tsaki ya ja sannan ya ce, "Da Allah bar aikin nan, gobe zan yi." Juyawa ya kalli yarinyar ya ce, "Baby, na ga alamar kin gaji da yawa, yau dai na baki wahala. I'm sorry, na yi missing ɗinki da yawa." Cikin shagwaɓa ta ce, "Yanzu ce zan je gida na wanka na ƙara huta tukunna." "Ba damuwa, Anas zai mai da ke gida, amma fa gobe za ki dawo ko? Saboda kar mu kuma samun irin matsalar yau." Cikin shagwaɓa ta miƙe tana buga ƙafa kamar za ta yi kuka, take magana ciki ciki. Haidar ya ƙara ruɗewa, ba bala'in son yarinyar ne yake ba, ba ƙaramin son ta yake. Yana bala'in ya gama tana wannan shagwaɓar, bare yarinyar da komai na jikinta yake rawa. Bai san lokacin da ya iso gare ta bai zura bakin shi cikin nata, sai da ya san ransa sannan ya barta. Karfe 4 Haidar ya bar ofis cike da farin ciki da walwala, domin ya samu abin da zuciyar shi ke muradi. Yana shiga gida ya samu Salis da Fatima suna ta hira da dariya, bai bi ta kansu bai shige ciki. Bayi ya je wanka ya biya bashin sallan da ake bin shi ya fito falo. Suna nan a yarda ya bar su, sai dai a yanzu har da Taslim. Zama ya a gefe ya ƙura wa Fatima ido, yana dai ganin kamar ya san yarinyar, to idan ma ba ita bace suna da dangantaka. TV ya ƙura wa ido, lokaci zuwa lokaci yakan saci kallon Fatima. Zuwan Taslim ne ta ce, "Fatima, ki tashi mu je gidan Yadiko." Salis ya carabe ce, "Ke ba za ta je ba, ni ba na son yawace yawacen nan fa." Cikin sanyin murya Taslim ta ce, "Haba yaya, gidan Yadiko ne yawace yawace kuma fa ba jimawa za mu yi a can ba." Kallon Fatima Salis ya ido cikin ido ce, "Zara, kina son zuwa ne?" Da sauri Fatima ta dukar da kai, domin duk lokacin da ta kalli idon Salis sai ta ji gabanta na faɗuwa. Riƙo hannunta yayi, ta bi hannun shi da kallo, yana wasa da yatsun hannunta yake faɗin, "Idan kina son zuwa ki tashi mu je, amma fa karki irin shigan Taslim, ki sa hijabi kuma kar ku daɗe." Da mamaki Taslim take kallon Salis, shi ma Haidar shi yake kallo. Suna fita Haidar ya dawo ya dafa Salis ya zauna ya ce, "Brother, ko dai son yarinyar nan kake ne? Haba, me ka gani? Ko dan na ce ta sa hijabi dama shi yasa na ga kana ta kallo na ko?" Hannu Haidar ya ɗaga mai, "Kaga malam, ba wai kwana-kwana za ka yi min ba, ka fito fili ka ce min son da kake min ba shikenan ba." Dariya Salis ya sanna ya ce, "Ni dai ban ce maka ba, ban ce ina son ta ba, ni dai kawai na san yarinyar tana burge ni ne, kuma idan muna tare da ita ina samun kaina cikin nishaɗi da farin ciki.
Ba na son ma abin da zai raba mu. Shi ne za ka ce min ba son ta kake ba? To wallahi son ta kake, kuma ba za ka aure ta ba. Murmushi ya sannan ya ce, tun da kai ne ubana ba. Miƙewa Haidar ya yi sannan ya ce, sai kawai friends ɗina su ga wannan yarinyar a matsayin amaryarka, ai sai su min dariya. Idan ba za ka iya fita ka nemo mata ba, ka bari ne zan nemo maka. Dariya Salisu ya sannan ya ce, ni kuma na rasa wadda zai nemo min mata sai wadda ya kauce hanya. A zuciya Haidar ya miƙe daidai lokacin da su Fatima suka fito cikin shirin tafiya, na haka ya ɗan tsaya. Kallon su yayi da mamaki yana yamutsa baki saboda ganin su sun sanya hijab har da Taslim. Shi ko Salis sai murmushi yake ce, gashi kun yi kyau. Takawa ya zuwa gaban Fatima, ya ɗaga hannun shi daidai fuskar ta yana kallon, ya kalle ta yana ƙoƙarin cire mata wani ɗan zaren da daga jikin hijabinta. Bayan ya cire zaren ne ya kai bakinsa daidai kunnenta ya mata magana a ciki a kunnenta. Taslim da Haidar babu mai jin abin da yake ce mata, sai dai fuskar ta na ɗauke da murmushi yayin da Fatima ta kamo hijabinta ta rufe fuskanta tana dariya. Haidar ya ƙara kulewa kuma lallai kam ya yarda yana son ya san me Salis ya faɗa wa yarinyar nan har take dariya. Tana nufin ita ma ta san love ne yar ƙauye da ita. Wani dabara ne ya faɗo masa, da sauri ya nufi ƙofa yana faɗin, ku zo mu je na kai ku. Tabɗi, lallai kam yau ake yi. Gaisuwa ta musamman ga duk masoyana da duk wadda ke cikin group ɗinmu. Na haka nake ce wannan littafi na Tsuntsu Mai Wayo tukwici ne a gare ku. Wannan kenan. Aiko Taslim zaro ido take domin tunda suke da Haidar bai taɓa kai su unguwa ba. Fatima kuma idonta ne ciko da hawaye domin ko muryar Haidar ta ji sai cikinta ya murɗa. Salis ne ya lura da halin da suka shiga, don haka ya ce, Haidar, a bar tafiyar nan kawai sai gobe, Fatima ba ta jin daɗi. Haidar tsaki ya bar wajen ɗin. Da daddare Anas ne ya kawo Haidar ziyara, inda ya je ɗakin Ummi ya gaishe ta domin ba bako ba ne. Bayan sun taɓa hira ne ya je wurin Salis, don haka ya zauna suna hira. Inda suka ɗan taɓa hira, Anas ya nufi ɗakin su Haidar ɗin, inda suka gama hira ya bar wurin Momi. Hiran da suka barke ne hiran nan nasu tasu ne Haidar yake cewa Anas, kai akwai wata yarinya kanin daɗi da ta yarinyar kanin daɗi da ta dawo gidan nan tana min kama da yarinyar nan da na huta da ita a wancan ƙauye. Dariya Anas ya sannan ya ce, ka ce da yarinyar ta samu matsayi mana, tun da dai gashi har gizo take maka. Lallai kam ta yi matsayi mai girma. Ya zo kawai sa a fuskan shi sannan ya ce, ba wai haka ba ne Anas, kai ma ka san idan ka ganta zaka gane tsakanin tsananin kamar su. Ina cikin haka Taslim ta shigo da kula a hannunta ta ajiye gaban Anas sannan ta ce, gashi in ji Ummi. Haidar ya ce, ke ina wannan yarinyar, wace ce Fatima? Tsawa ya daka mata, don ubanki ina tambayanki kina tambaya ta, ni sa'in ki ne ko ni abokin wasan ki ne? Ya mutsa fuska ta ce, to ai ni ban gane wacce kake magana ba ne, idan Fatima ce tana ɗakin Ummi. A taƙaice ce ki je ki kira ta. Zuwa can sai gashi ta shigo tare da sallama. Tsugunnawa ta a ƙasa saboda bala'in tsoron Haidar da take, ta buɗe baki a hankali ta ce, ya Haidar, Taslim ta ce kana kira na. Bai ɗago ya kalle ta ba, ci gaba yayi da danna wayar shi. Cikin ƙasaita ya buɗe baki ya ce, baki ganin bako ne da ba za ki gaida shi ba? Ba Salis ba ne fa, zan zane ki a gidan nan dan bana ɗaukar raini. Shi kuwa Anas har yanzu bai ma kalli Fatima ba illa abincin da yake ci, don haka lokacin da ta gaida shi ya ɗago kalle ta, sake abinci ya faɗi ƙasa ya miƙe da sauri. Ganin inda Anas ya ruɗe ne sa shi ya miƙe ya ce, ke tafi, tafi ki bani guri. Tana fita Anas ya ce, wallahi wallahi ita ce, kai anya ko yarinyar nan ba aljana ba ce? Lallai lallai kam ka je ya taɓo mana. Nan fa suka fara faɗin, kai kama ce kawai da yayi kama ne da suka yi. Anas ya ce kai ita ce. Ganin da Anas ya musun yaƙi ƙarewa ne sai kawai ya buɗe wayar shi ya ɗauko hoton da ya ɗauki yarinyar lokacin da take kwance a mota. Haidar zuwa yayi dab da Haidar, Anas kai zuwa ya dab da Haidar ya nuna mai hoto. Karɓan wayan ya shiga kallon hoton ɗin, jawowa ya tura a wayar shi inda ya deleting. Bayan ya gama ne ya bata ce, kai zan yi bincike a kai. Daga nan ko shiru suka yi baki ɗayansu, kowa da abin da yake sakawa. A nan Haidar ya je gurin kakarsu ya dukko, tsayawa ya a hanya ya saya mata lemo domin ya san idan tana shan lemo za ta yi ta zuba zance. Murna ta yi sosai ganin Haidar da kansa ne ya kawo mata lemo tana sha tana zuba wani labari. Yana ganin haka ya fara saita mata hanya. Ni ba wannan ne ba Hajiya, a gaskiya Fatima na bani tausayi, a ce yarinya kamar ta tana jesuwa wai su to garin su babu Makaranta ne. Cikin takaici ta ce, ka bari kawai Haidar, babanta ne yana baƙin cikin wannan abu shi ma, amma ai uwarta ce sila, haka kawai ta ɗauki yarinyar nan ta kai ta wani ƙauye, ƙauyen ƙayayau, ko mota ba ta iya shiga. Ina kuwa mota ba ta iya shiga. Ɗaukan wani lemo ya miƙa mata, sai da ta sannan ya ce, kina nufin babu mota a ƙauyen? Sai da ta matse ruwan lemo a bakinta ta sha sannan ta ce, ina kuwa suka ganta? Ai wanda ya keta mata mutunci ma ba ɗan garin ba ne, domin ita sai a lokacin ta san sunan mota ma. Nan ta kwashe labarin komai abin da ya faru da Fatima ta gaya mai. Haidar haka ya tashi, ta gama bashi labari ya bar gida cike da tashin hankali, yana faɗi a zuciyar shi, lallai na yi abin kunya. Yanzu wani hali iyayenmu za su shiga idan suka ji cewar ni ne na aikata wannan abu? Gashi ya ji kakarsu ta faɗa, sai faɗan mugayen kalamai take ga wadda ya aikata ma jikarta wannan aika-aikar. Gidan su Anas ya nufa ya labarta masa cikin tsananin tashin hankali ya kalle shi ya miƙe ce, to yanzu dai sai ka aure ta kawai, ta haka shine kaɗai ya kamata, domin abin da ya dace ka yi kenan. Sai da na ce maka kar ka taɓa ta, amma ka ƙi ji, ka gani duk da gashi hakan ya zo ya zama wani yanayi, da duk hakan bata faru ba. Allah sarki, haka ne wannan ma. To alhamdulillah, kun ji da yadda lamarin kuma ya rikice, yadda ya juya. To ashe dai gida ne abin. Ƙarshen littafi na ɗaya kenan, sai mu je zuwa littafi na biyu domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Tsuntsu Mai Wayo, littafin Fadila Lamido. Kun ga yadda lamarin ya juye. Ga shi dai sanadiyar aika-aikan da ya je ya aikata a ƙauye. Dalilin haka Fatima ta dawo gida. Ta dawo wurin mahaifinta, wadda kuma ɓarnan da ya aikata ne ya silar komai na faruwar komai, wadda kuma ɓarnan ne ya sa har ya gane cewa ‘yar uwan shi ce kuma ƙanwar shi. To kuma dai menene? Mu garzaya cikin littafi na gaba, littafin Tsuntsu Mai.